Sun ce wai wasu political party ana sai da form nasu 50 million, 100 million. A ina ne masu matsalar gani ko masu lalura za a samu irin wannan kuɗi a biya?
To kamar kenan kuma kuna so ku tsaya takara ne a wannan zaɓen?
Ha, ai dole ne mana. In kin je kin tambaya gwamnatin kasa me da me ne kuka yi ma masu matsalar gani, ba abin da za a gaya muku. Akwai wani doka da suka ce kowane kamfani ne suna so su yi employment a dinga ba mu kamar 5% masu laluran gani, ji, maran kafa da sauransu.
Wato dai masu buƙata ta musamman.
Yes, amma har yanzu percentage din ma ba a ba mu. Za ka gan federal government yana employment, amma 5% sun ce wai za a ba mu, babu. Ga su 'yan siyasa ma a National Assembly an ce wai akwai wani kwamiti da suka ce shi ne kwamiti namu. Shugaban kwamitin ba abin da ya shafe shi. So ya zai san irin matsala da yake fuskanmu? Meeting guda nawa ne, taro guda nawa ne suka yi da mu? Kwata-kwata babu, ba wani abu.
To kamar me kuke buƙata gwamnati ta yi muku ta fannin samar muku da aikin yi, kasancewar kamar da ka faɗa akwai wani kaso da aka ce an ware wa masu buƙata ta musamman a ɓangaren ayyuka da ma mukamai na siyasa?
Kin san ba abin da federal government zai yi in ba su yi policies ba. A cikin policies da suka ce suna yi, suna sa damu ba ni har daga Malam Buhari zuwa Tinubu har da Jonathan ma, taro nawa ne suka yi sun kira mu, sun neme abubuwa da yake shafe mu? Suna yin kamar mu muna zama da kanmu kawai ne a nan ƙasa Najeriya.
Wato kamar dai kana ganin ba ma a ba ku dama kuma faɗi ƙorafe-ƙorafen ku ba.
Haka ne mana, haka ne, ba wani dama. Suna yi kamar mu kwata-kwata mun ba citizen na wannan ƙasar ne. Abinda suna yi mana kenan. Ba a jin mu, ba sauraron mu, ba su yi, ba wani meeting a tsakanin mu da su. Haka kawai dai zaka ji za ki kwana a rana, amin, a dare sai ki tashi a rana ki ji an ce wai gwamnati yana so yi kaza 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 kaza. Wade wade suka kira daga su yi wannan abun ne? Babu. Su duba sosai, ga wani election ma zai zo yanzu, sun ce wai wasu political party ana sai da form nasu 50 million, 100 million. A ina ne masu matsalar gani ko masu lalura za a samu irin wannan kuɗi a biya? So kwata-kwata kamar ba su a so mu ne. So abin da muna roko su kenan, saboda Allah, saboda manzonsa, su dan taimake mu, mu ma mu zo da lafiya a wannan kasa.
To kamar kenan kuma kuna so ku tsaya takara ne a wannan zaɓen?
Ha, ai dole ne mana. Ok, ba kya wani guri yanzu suka ce wai sun raba, sun haji maki naki. Ya kika san sun raba ne? Amma idan kima kina wajen za ki ce a'a, wannan ba nawa ba ne. A'a, haka dai muna yi a ɓangaren namu. To ai abun da muna buƙata na wannan ba wannan ba ne. So mu ma muna so mu saya mana in sun ba mu dama, a babu laifi.
Kamar waɗanne kujeru kuke hari?
Ha, kamar assembly. Ka san a National Assembly ko State Assembly ne suna yin doka, ko ba haka ba ne? Aha, so in suna yin doka, idan za su yi mana namu, ai dole ne mu ma muna gurin. In ba kira mu ba, ai ba za su san abin da ya shafe mu ba. So in sun ba mu kamar irin National Assembly ko State Assembly ne suka ba mu dama, ba laifi. In suna yin appointment, a ba mu 5% namu. Ana ba mata mana. Ana ba mata ko 35% ne ko 30% ne sun ce za a dinga ba su ne. Mu 5% kawai ne fa. A har daga Jonathan zuwa Buhari, Buhari da yi wannan, Allah ya sa ya yi wannan doka, Ubangiji Allah ya jika babban Buhari. A 2018 ne suka pass wani abun ya zama doka. Amma tun 2018 zuwa yau ba abin da suna yi da suna kira mu. Tinubu ya zabi minista da special adviser guda nawa ne suka ba mu? A nan Lagos guda nawa ne? A can arewa guda nawa ne suka ba mu? To abin da muna gaya musu kenan, a ba mu 5% namu.
Mu ma muna buƙata da 5% din, muna so mu yi amfani da su domin mu san to kwata-kwata mu ma 'yan Najeriya ne.
Yanzu a matsayinka na tsohon shugaban wannan ƙungiya ta masu lalurar gani, idan aka ba ku dama, me kake ganin za ku yi ku domin wato gyara walwala da jin daɗi?
Abubuwa da yawa. Bari gaya miki, akwai wani taro da muke yi a can Jigawa a wata da ya wuce. Taro da muka ce to yana muna buƙata kamar 8 million ko 7 million domin mun ce wai mun ce za mu yi 20 years anniversary. Duk individual ne, company ne da sauransu da muka rubuta musu wasika su taimake mu. Mutum nawa ne ya fito? A ce mutum ɗaya. Har zuwa gwamnatin Jigawa ma. Da wai mu sun ba mu dama, mu ba muna cikin gwamnati ne. Ai za mu san to ai wannan abun da su wannan mutane sun ce za su yi, ai abun girki ne. Su bari a ba mu dama yi su zama lafiya, su yi abin da za su yi kafin su tafi. So abin da muna cewa kenan, a ba mu dama yi. Mu ma muna da ƙwaƙwalwa, muna da hankali. Akwai abubuwa da yawa da muna so mu yi da kanmu in sun ba mu dama.
To duba da cewa a kalamanka ka bayyana cewa kamar kuna son shiga siyasa, kun taɓa ɗaukan wani hanya na ko shiga jam'iyyar ku da yin kamfen da abubuwa, ko an taɓa daƙile ku ne a wannan fanni?
Ka san 'yan siyasa na kasanmu, idan suna so su yi amfani da ku, sai su zo da daɗi bakinsu, su ce kaza, su ce saura da sauransu haka. Amma in lokacin da ya kamata ka ci amfaninsu ya zo, sai ka gan sun, I mean, sai ki gan sun yi upturning. Mun yi ƙoƙari da yawa. Mu ma akwai mutanen da yawa da suna cikin siyasa, amma ba ba su dama ne. Ba ba su ne. Ok, yanzu da nake zauna da ki, APC ya ce wai yana sai da form presidency 100,000, governor 50,000 ko nawa. A ina ne uban waye ne ya haife ni?
Miliyan 50.
A miliyan 50 ko miliyan 1 ma ban da shi. 100,000 ma ban da shi. So muna yin ƙoƙari, amma su wannan mutane ne suna kore mu.
Amma kamar wasu jam'iyyun Najeriya suna ba da wato damar masu buƙata ta musamman su zo su tsaya takara ba tare da sayan tikiti ba.
Eh, kin san rayuwa ba? In mutane sun san ba su da ƙarfi, ba abin da ba za su iya su yi ba. Duk wanda kike gani da suka ce ana ba mu free form da sauransu, wanda ba su da irin ƙarfin sosai ne. Amma kamar irin wanda suna da ƙarfi, suna da nauyi, kamar irin APC zuwa PDP da sauransu, ba yi haka. Ba yi. So wanda suna ce suna ba mu free form, mutum nawa ne, mutum nawa ne ya waye su? So muna so abun ma ya cut across ne. Watakila kina da nauyi, ba ki da nauyi, a ba mu 5% da doka Najeriya ya ce su ba mu. Ha, abin da muna so kenan. Ko kina APC ne, ko kuna PDP ne da sauransu ne, su san abun ya dan cut across, abin da muna so, abin da muna buƙata kenan.
RFI.